ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 110, yau 19 ga watan 5, watan Jumada Ula, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 101, yau 3 ga watan 12 watan Disamba shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi a babi na 255, babi na 255 a shafi na 185 a littafi irin nawa. Malam ya ce bab man at'ama akhan lahu fillah, man at'ama akhan lahu fillah, babin da yake magana akan ciyarwa, mutum ya ciyar da dan uwansa fi sabilillah. Duk da cewa malam hadisin da ya kawo hadisi ne wanda yake wato mai rauni, to amma dai ala kulli hal ciyarwa, mutum ya ciyar da dan uwansa alkhairi ne babba. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To al-it'am, ciyarwa ya danganta ta hanyar ba da abinci ko ta hanyar ba da kuɗi ko hanyar ba da jari ko ba da tufafi. Malamai suka ce al'amur maftuh, wato al'amarin mai faɗi ne, ya danganta ka yadda bawan Allah ya samu dama. To idan mutum zai ciyar da mutanen waje, miskini da fakiri da team wanda yake shine maraya, to babu aula ce da dan uwansa. Wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb, sannan aka ce wabn sabil. To za mu je yadda malam zai kawo wannan hadisi, sannan inda lokaci a iya faɗaɗa batu insha Allah. Malam ya ce hadisi mai lamba 566, qala haddathna Sulaiman Abu Rabi' shine Ibn Dawud al-Ataki az-Zahrani, mutumin Basra, ya zauna a garin Baghdad, wanda garin Baghdad gari ne wanda aka san shi a ƙasar Iraq a yanzu. Thiqa ne, lam yatakallam fihi ahadun bi hujja. Hafiz bin Hajar yake cewa duk mutumin da ya magana a kansa, akan wannan bawan Allah Sulaiman Abu Rabi' ibn Dawud, ba su magana da hujja a kansa ba, wato duk wanda ya soke shi ba shi da hujja a kai. Wannan bawan Allah Imam Bukhari ya rawaito masa da Muslim da Abi Dawud da Imam An-Nasa'i. Qala haddathana Jarir ibn Abdul Hamid, shi ibn Qurt ad-Dabbi, mutumin Kufa, ya zauna a garin Rai, sannan kuma shine alƙalin wannan gari na garin Rai. Fiqa ne, littafinsa ko rubutunsa sahihi ne ingantacce. Aka ce wasu malamai suka ce wato Allah ya ɗauki ransa a ƙarshen rayuwarsa, wato a ƙarshen zamanin Umar bin Abdulaziz. Wani suka ce ba haka ba ne, to amma ƙauli mafi inganci Allah ya ɗauki rayuwarsa a shekara ta 188, shine abin da ya fi tabbatuwa. Sannan ashab kutubus sunna sun rawaito masa, shine wato Jarir ibn Abdul Hamid, thiqa ne, bashi da matsala. Al-Layth, daga Layth. To wannan shine matsalar wannan hadisi. Layth ibn Abi Sulaim saduqun ne, wato idan aka ce wani saduq, wato an yadda da addininsa, mutum ne mai ibada, mai kiyamul laili, mai azumi, mai sadaka, mai yawan zikiri, mai yawan salatin annabi, mai yawan ambatan Allah, duk aikin alkhairi za ka gan shi, wato abin yadda ne addininsa, adali ne addininsa. To amma ikhtalata jiddan, wato da tsufa ya zo masa sai tsufan ya taba iliminsa na hadisi, sai kasance ba iya bambancewa. Wato malamai suka ce wa lam yumayyiz aw tumayyiz, bi ma'ana ba a gane hadisin sa wanne ne ya rawaito lokacin da yake da hankali ba, wanne ne kuma ba shi da hankali. Faturika, to tunda ya samu ikhtilati sai malamai suka ba hadisin sa kwata kwata. Hafiz ya ce maqbul, to amma ra'ayi mafi inganci cewa wato da'ifi ne. Shi sa Albani ke cewa ya da'afa wannan hadisi a cikin da'ifa na Adabul Mufrad, ya ce da'if ne min ajali wannan bawan Allah wato Layth ibn Abi Sulaim. Shi kuma daga Muhammad ibn Nasr ko ibn Nashr. Wannan Muhammad ibn Nashr shine ibn Ali ko kuma Muhammad bin Nashr As-Sulami. Wani suka ce an-Nashr ɗin nan wato suna ne wanda yake Al-Hamadani, wato kamar kabilarsa ta Hamadan. Garin Hamadan wato da gari ne wanda yake a cikin Iraq, kuma ya kewaya zuwa Mawara an-Nahr, gari ne mai faɗi. Wani suka ce yana ƙasar Iran a yanzu, Al-Hamadan. Shine mu'adhdhin Muhammad ibn al-Hanafiya, wato mai kiran sallah na Muhammad ibn al-Hanafiya. Imam Az-Zahabi ya ce saduq, Hafiz ya ce maqbul.
To in za ga hukuncinsa ya tarawah bainal qabuli, wato mutum hadisinsa maqbuli ne a yaushe? Idza tubi'a. Wato amma asalinsa idan ba a masa mutaba falayyin, wato hadisinsa mai laushi ne, very soft, not very strong. Hadisinsa ba shi da ƙarfi, not very powerful, ba za a karɓi hadisinsa ba, to yana da rauni. To amma idan ya kawo hadisi wani ya zo da irinsa, kaga ya karfafe shi kenan, sai a ce maqbul, hadisinsa an karɓe shi. To shi wannan bawan Allah shine mai kiran sallah ga Muhammad bin Hanafiya. Wa Muhammad bin Hanafiya? Shine Muhammad bin Ali ibn Abi Talib, wato Al-Hashimi Al-Qurashi, dan Sayyidina Ali, daga cikin tabi'awa yake, mutumin Madina, daga cikin manyan malaman garin Madina, alim thiqa tabbatacce, ashabu kutubus sunna sun rawaito masa. Ana Ali, daga Ali, shine Amirul Mu'minin, wato wanda aka san shi la la la, la batalan ko la farisan illa aliya, wato dan uwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma shine ya auri yarsa, bi ma'ana ya halatta wato irin wannan auren mutum ya ba da yarsa ga wanda yake kamar kani ne gare shi, saboda baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine Abu Talib, shi kuma yaya ne wanda yake ga baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma a nan auren sai a ce ai babanta ne, ba za a bashi ba, shi mahaifinta ne, tunda kamar cousin yake daga babanta. To ka cousin zai yi auren ya wacce take kamar ya ce gare shi, amma ba ya direct ba. Sai na Ali an san falala tasa, Allah ya bashi ilimi na qada da kuma tahlili na masail da ahkam wanda ba kowa ne ke gane su ba. Sayyidina Ali radiyallahu an, Allah ya bashi falala, ga furusiya, ga jaramtaka, ga kuma ya auri ƴan ma'aiki sallallahu na Fatima, ya ƙara samun nasaba. Sannan sallam yana son sa, shine Abul Hasan wal Husain Ali bin Abi Talib. Qala, ya ce, li an ajma'a nafaran min ikhwani ala sa'in aw sa'in min ta'am ahabbu ilayya min an akhruja ila suqikum fa a'tiqa raqaba. Wato akan na hada ko na tara ƴan uwa, ƴan uwana ko mazaje ƴan uwana, akan me mu taru mu zauna dan mu ci sa'i ko sa'i. Sa'i na abinci shine mudun nabi guda huɗu. Mudun nabi guda ɗaya shine cikin hannunka guda biyu, guda huɗu kenan. In ka haɗa hannunka guda biyu, to ka zuba har sau huɗu, shine zai baka mudun nabi guda ɗaya. To haka idan ka ɗauki sa'i, za ka ɗauki kilogiram wajen nawa kenan? Da yawa. To ka tara su na shinkafa ko biski ko abincin da ake buƙata a lokacin, a ci wannan abinci a ji daɗi. Amma su aka tara ikhwani, ƴan uwana, ƴan uwansa na jini, ya tara su ya ba su abinci, imma sa'i ɗaya ko sa'i biyu min ta'ami. Yace akan na tara su na ba su abinci, ahabbu ilayya, shi fi wato jin daɗi gare ni, ko na fi soyuwa, ya fi jin sansa a raina, min an akhruja, akan na fita kasuwa na sai baiwa na yanta. Haka nan ya nuna fifikon wato mutum ya ce da ƴan uwansa shi fa alkhairi akan ya je kasuwa ya samu bawa, wato ya yanta shi ya zama ɗa. Wannan ma aikin alkhairi ne. To amma ciyar da ƴan uwa mafi alkhairi, sa malamai suka bayyana wa'anda ba bai kamata ka ba su zakka ba, kamar mahaifi. Mahaifinka bai kamata ka ba zakka ba, fa ina ala, ko da ya sama, jadduhu, abil jadd, abil abil jadd, abin da ya sama. Saboda kamata ya damu alkhairanka da arzikinka da falalarka da haskenka na falala da ƙanshinka su ji. Mafi kusancin mutumin da zai samu alheri da roman da yake tare da kai, iyaye. To lalle iyaye a gani a wajensu. Sannan daga cikin wanda baka bashi zakka ba, ɗa, wa in nazal, ɗa ɗan ɗa ɗan ɗan ɗa, inda za a je ƙasa, to shi ma lallai babu zakka a kansa. Saboda min babu aula ka ce da shi. In ka ce da ɗanka, shi ɗan zai ce da ɗansa, shi ma ɗan zai ce da haka haka za a tafi a yi ƙasa. To sannan duk alkhairanka in zaka bayar, wani suka ce hadda wato amam, baffanka da kawunnai, su ma ba za a ba su zakka ba, saboda suna cikin wannan tabiyar. Saboda aibi ne gare ka a ce kana da arziki, baffanka talaka, mutum ya zama maroci. Tuni ka dunkulo wani mamakekin, wata mamakekin dukiya ka danka masa ya je kasuwanci. To wannan ka toshe kafa, ka toshe kafa shedan, kuma ka taimaka masa, an samu falalar da ake so. Tsaye wannan hadisi da muka ambata hadisi ne wanda bai inganta ba.
Amma kuma za mu ga malam yake cewa hasan da ghairihi, to amma Imam Albani ya da'afa shi, ba shi da inganci. Za mu ga Ibn Abi Dunya ya rawaito a cikin Fil Ikhwan, sannan Imam al-Asbahani a cikin At-Targhib ya rawaito shi ta wannan hanya, sannan akhrajahu Imam al-Mizzi a Tahdhib al-Kamal ta hanyar da Muhammad ibn al-Hanafiya. Ɗauka hadisin ba zai je inda ake zato ba. Sai hadisi na gaba shine babi mai zaman kansa, babi na 256, bab hilful jahiliya. Wato yana magana akan hilf. Me ake nufi da hilf? Shine al-mithaq, al-mu'ahada. Mithaq shine ayi alƙawari, al-mu'ahada shine shi ma a tabbatu akan wani ra'ayi wanda zan yi zaka yi. Al-mu'aqada kulla wani abu, contract, shine al-mu'aqada. Sannan zai iya zama as-sadaqa, friendship, alƙawari na abokantaka. Aka taimake ni, zan taimake ka, za ka kare ni, zan kare ka. In na fada rami za ka cicciɓo ni ka fito da ni, in na kasa za ka tanye ni, kai ma haka zan maka, in bana nan za kula da iyalina. Duk wannan mutanen da suna yi, kuma shine abin da ya dace ga makwabci. Makwabci na idan baya nan na taimaki gidansa, ba shi da lafiya na je ni na farko wanda zan fara zuwa na duba lafiyarsa. Amma in sai ka ga makwabcinka baya lafiya, an kai shi asibiti sati ɗaya, ban sani ba, ba a gaya ba, ba mu haɗu ba. Min babu aula a ce an gaya mana don a sami irin wannan bayani. Al-mu'ahada, al-hilf nan shine kamar an oath, wato ayi alƙawari na taimakekeniya, covenant, treaty, kuma har ila za a kira shi agreement, za a kira shi deal. Mun yi deal, wato alƙawari na manfa'a, na wani amfani, imma mu amfani kawo kan kuma mu amfani al'umma. To amma wannan bayanin da za a yi akan wato treaty ne na jahiliya. Mu'ahada, hilf ne wanda za a yi alliance da jama'u kaza da kabilu kaza su haɗu su taimakawa kaza, su taimakawa adalci, su taimakawa gaskiya, su taimakawa wanda aka zalunta. Wannan abu ne daidai. Duk lokacin da jama'u suka haɗu suka yi zalunci, suka ci hakkin wani, suka ci hakkin jama'a, to lallai masu hankali su fito suna ci abin da aka yi ba daidai ba ne. Kama a ce kabilu ne guda biyar, biyu suka haɗu suka yi zalunci, suka tauye gidan wani, suka tauye haƙƙinsa, suka ƙwace dukiyarsa, to ukun su taimaka su haɗu su dawo da wanda aka zalunta a damarsa da haƙƙinsa. Saboda haka za mu ji bayani a hadisi mai lamba 567. Mana ce qala haddathana Abdullah bin Muhammad ibn Ibrahim, shine Ibn Abi Shayba al-Wasiti, ma'abocin musannaf, ya da musannaf mai zaman kansa, Musannaf Ibn Abi Shayba. Abubakar mutumin Kufa, thiqa ne, hafiz. Imam Bukhari ya rawaito masa da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Qala haddathana Ibn Ulayya, Ibn Ulayya shine Isma'il ibn Ibrahim ibn Miqsam al-Asadi da kabilar Asad. Kabilar Asad kabila ce mai ƙarfi a zamanin Larabawa, amma yanzu da dama sun bata, sun hijira, sun bar tsibirin Laraba, sun bazu a duniya. Amma wannan shi Asadi ne maulahum, ya samu nasaba zuwa ga Asad ta hanyar wala, wato da yin musulunta ko kakansa ya musulunta, sai aka jingina nasabarsa zuwa ga wannan kabila ta Asad, tura a wajen sai musulunta. Abu Bishr, baban Bishr al-Basri, mutum Basra, thiqatun hafiz. An Abdurrahman ibn Ishaq, da Abdurrahman ibn Ishaq ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Kinana, mutumin Madina, ya zauna a garin Basra, saduqun rumiya bil qadar, wato an jefe shi da qadariyya. Hafiz bin Hajar ya ce rumiya, wato an jefe shi. Mafi ya sigar tamrid tana nuna abin kamar akwai weakness, akwai rauni akan tuhumar da ake masa. To amma saduqun ne. To tunda kaga saduqun ne, hadisin sa ya fara yin ƙasa kenan. An Zuhri, daga Imam Zuhri, Abubakar Muhammad ibn Abdullah, Muhammad bin Muslim ibn Abdullah, daga cikin manyan manyan malamai, wato Imamul A'imma, malamin sai Imam Malik, malamin wato Muhammad ibn Ishaq da makamantansu, wanda su Yunus ibn Zaid al-Aili da su Ma'mar bin Rashid da makamantansu, hujja ne daga cikin Bani Zuhra, wanda la yujara a zamaninsa, la yujara. Ya yi shekara 30 yana tattaro hadisai, sai ya zo garin Hijaz, Makka da Madina da Ta'ifa, ya ɗebi hadisansu, sai tafi ƙasar Sham ya ɗebi hadisansu. Ya shekara 30 yana ɗeban hadisan da hadisan nan, saboda duk inda ya je ya san hadisansu. Kuma sannan malami ne wanda ya shiga cikin hukuma. Khulafa a zamanin suna girmama shi, da gwamnoni suna girmama shi, suna tambayar fatawarsa.
Kuma sannan bai dilmiya ba. Illar da ba a so malami ya shiga cikin hukuma ya bata, ga gaskiya ya kasa furci. Kamata idan kana ciki za a saba Allah, ka daka tsawa, ka ce abin da aka yi ba daidai ba. Idan ka faɗa ba su ji ba, ka fita ka sauƙi. Ba tsayawa za ka yi da bulala ba sai ka zane shugaba, ka yi abin da Allah ya ce. Ha lasta alaihim bi musaitir, la ikraha fi din, ma alayka illa albalagh. Kai ka idar ne. Sannan idarwar ana so mutum ya yi idarwa, ka iya idarwa da hikima, ba cin mutunci ba, ba da reni ba, ba da wulakantawa ba, da yadda mutum zai ji kunya ba. Saboda kowa in ka bashi kunya ba dole ba ne ya ɗauki gaskiyarka, kuma muddin ka zage shi ba dole ba ne ya ɗauka. An Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, shine ibn Adi ibn Nawfal an-Nawfali, thiqa ne, arif bin nasab, wato ya shahara da sanin nasaba. Mun yanzu sai ga mutum bai san ma nasabarsa ba. Idan ka tambaye shi ya sunansa, sai ya faɗi sunansa, ya sunan mahaifi ya faɗa, ya sunan kaka sai ya faɗa, ci gaba sai ya shiru. Da dama a wajen kakan suke tsayawa. Suka ce to mutumin da ya san tarihinsa ba, bai san inda yake ba. Lallai mutum ya je bincika ya san daga ina yake, daga wani gari ya hijira, iyayensa, kaka na biyar daga ina ya zo, asalin musu waye. Mutum zai san asalinsa ya samu nutsuwa cewa lallai muna da tarihi. Amma mutum kawai da ya gan shi haka ya kansa tsumbul a unguwar 'yan kaba, akwai matsala. Shari'a ba ta ce dole ba, amma ka kasance mutum mai hadaf, kana da target, kana da manufa. Sannan duniyar da ka zo baka zama tail ba, baka zama jela ba, ka zo ka taimaka duniya ta rayu wajen aikin alkhairi, baka zama cikon aji ba. Ko da ke wani yake ma cikon ajin ai ya cika ajin, an cika ajin da shi akwai alkhairi. To amma dai mutum ya ba da wani abu, kai tusahim fil khair, ka taimaka wajen alkhairi. Annabi daga babansa, wannan mun samu ruwayar da daga babansa. Wane ne babansa? Jubair bin Mut'im ibn Adi ibn Nawfal ibn Abd Manaf an-Nawfali al-Qurashi. Wannan sahabi ne jalil, shi ma arifin bil ansab, shi ma ya san ilimin nasaba, wato kaman dan ya ɗauka daga wajen mahaifinsa kenan. An Abdurrahman bin Auf, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam al-mashhur wanda aka sani. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, an sallam ya ce qala shahidtu ma amumati ko umumati, wato shahidtu na halarci hilfi al-mutayyibin, wato wani taro da aka yi na masu ala, wato masu sanya turare. Al-mutayyibin min at-tatayyub, at-tatayyub shine amfani da turare. To wannan turaren an yi amfani da shi ne lokacin da aka yi wani hilf, lokacin da aka yi alliance mai gamayya ta haɗuwa da taruwa wanda za a samu fahimtar juna. Yace na halarci wannan guri ma amumati, ta da babbannaina. Fama uhibbu an ankusahu wa anna li humrul ni'am. Yace bana so na ruguza wannan alƙawari da muka yi na taimakekeniya, ko da a ce za a bani humurun ni'am. Me humurun ni'am? Wato su ne raƙuma jajaye masu tsada. Wanda ya san raƙumi zai san raƙumi yana da kala, akwai wani baki wani fari fat. To jajayen za ga gansu suna shining kamar golden kala, in rana ta dake su zai gansu kamar hasken gold suke yi, amma ko jajaye ne, zai ga suna duhu duhu, suna jajaja, suna kalar zinariya. To masu tsada ne irin wannan. To dukkaninsu raƙuman guda 1000 kuma duk jajaye iri ɗaya. Babbar dukiya ce, kamar ka ɗauki mota mafi tsada a yanzu. Wace ce mota mafi tsada a yanzu? Suna da yawa ko? Ko ce tsada gare ta? Ko ce ka ɗauka tsadar gare ta? To a ce da ya ka ɗauki mai tsada ƙarshe wanda ake yayinta, to a ce kana da guda 1000. Kaga mutum ya daina sana'a, ba kai ba fita ofis, ba kai ba zuwa rumfar kasuwa, ba kai ba noma. In ka ji yunwa sai ka sai da mota ɗaya, sai ku yi watanni kuna cin abinci, in ma ba shekara ba. Irin yadda aka ce za a bawa sanatoci kuɗin kintsa mushe miliyan 300. Kaga wannan mutum ya sa miliyan 3, ai sai ya ritaya, ko haka ba? A guji za ka rubuta application for my retirement. To a zaman me za ka yi? In koyarwa kake sai ka koyar fi sabilillah. In ko aikin gwamnati kake, kana cika fayil kullum, cika fayil tunda kake, kana zuwa ga nan in sun cika haka, out ba komai. In ka fara zama sai ka dinga bin fayil ɗin ka karar da su sun koma nan, sannan su fita daga office. To mutum ya sami irin wannan sai ya koma ya dinga zuwa umra da aikin haji, yana sadaka, halla da kiransa, ba shi da buƙatar komai. To shine humur ni'am. Yake cewa annabi sallallahu yake cewa da a ce irin wannan alƙawari zai zo, A yanzu ba zan so na ruguza shi ba ko da za a bani irin wannan dukiya. To Hilful Mutayyibin asalinsa wato ƙabilun Larabawa guda tara suka haɗu, daga ciki akwai Banu Hashim, Banu Murra da Banu Taym, suka haɗu a cikin dar Ibn Jada'an, wato kafin Amul Fil, kafin a haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani suka ce da shekara, wani suka ce da shekara 2. Wato kamar yadda aka sani, Qurayshawa sun rarraba kulawa da ɗakin Allah da kula da Zamzam da kulawa da siqaya kenan, kula da ruwan Zamzam gabawa alhazai kuma masu umara, da kuma rifada, dukkaninsu wannan kula da kuma masu kula da Ka'aba kanta da mukullin Ka'aba din sun rarraba tsakaninsu. Ɗayan Qurayshawa wanda suka ce nasaba da Sayyidina Isma'il ɗan Annabi Ibrahim. To sai kasance Banu Abdulmanaf wato suka yi ƙoƙari su ƙwace allewa da kuma siqaya daga wajen Bani Abdiddar. Duk ƴaƴan umuma ne, ƴan baffane ne, ƴan mazazar suke. Ɗaya ɓangare yake ya gana da mazaje, yana da ƙarfi, yana da iko, sai ke so ya ƙwace wannan mukami da aka ba su ya koma wajensa. To shin Larabawa ƙabilu guda tara na garin Makka suka fito suka yi mitin akan wannan al'amari, suka ce ba su yadda ba. To kan a gama wannan al'amari sai Ummu Hakim ‘yar Abdul Muttalib. Wane ne Abdul Muttalib? Kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baban Abdullahi, shi kuma Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu. Sai ta kawo at-tib, shine turare. Ta kawo musu, kowanne ya tsoma hannunsa. Wannan al'ada ce ta jahiliya, ba musulunci ba ne. To amma a can suna ganin mutuncin haka, kowa ya tsoma hannunsa a cikin turaren, sai suka daki Ka'aba da shi. Wato suka liƙa hannayensu su guda ƙabilun guda tara a irin wannan. Sannan waɗanda kuma suke da irin wannan al'adar akwai masu kawo jini. Sai a kawo jini sai su tsoma hannayensu a cikin jini. Sun yi alƙawari da jini kenan. To wanda ya fi wannan kuma su ne waɗanda kowanne zai yanka hannunsa jini ya ɗiga. To mafiya wannan tsafi ake da shi, za a ba dodo ne ya sha ko wani aljani ya ci, ya sha jinin. Wani kuma nan zai yanka gaba ki ɗaya ya matse jinin a ciki, kowanne ya matse su gauraye jinin, wato jina da jinin ga sun haɗu. In ma na rayu, kai ma ka rayu ko mutu gaba ki ɗaya. And no retreat no surrender kenan. Allah kiyaye. To saboda haka aka yi akan aka dawo masa da wato kabilar Bani Abduddar, aka dawo musu da mukaminsu. To ba a sake wani ba har sai da wani bawan Allah daga cikin kabilar Zubaid ya zo da kasuwancinsa, ya zo garin Makka, sai ya samu Al'as ibn Abi Wa'il, sai ya karɓi kayan nasa, kayan hajarsa. Da ya karɓa sai ya nuna kaman bai karɓa ba. Mutum ya kawo kaya zaka siya, irin kayan nan sai zan baka. Da ya karɓa din sai ya nuna cewa ba wato bai karɓi dukiyarsa ba. Mutumin nan sai kwalala a garin Makka. Ya Bani Hashim, ya Bani Taym, ya Bani Murra, ya Bani Taghlib, yake kira su suka haɗu, menene? Yace an zalunce ni. Wa ya faɗa? Wa ya zalunce shi? Ya faɗa wanda ya faɗa. To shine fa aka yi wannan taron. Wannan taron da aka yi na biyu da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam aka yi. Kaje samu da baffannansa aka yi, sun sa Hilful Fudul. Hilf al-Fudul. Sallallahu yake cewa law du'itu ila mithlihi fil Islami la ajabtu. Yace da an gayyace ni irin sa a musulunci da zan je. To irin wannan hilf din za mu ga Laraba sun kamanta irin sa zamanin Gulf 1990 da aka yi, 1990 91 da aka yi rikicin Gulf. Suka haɗu suka yi mitin. To amma sai dai taimakon da suka nema sun taimaka ne wajen sun nema wajen America. To nan ne kuskuren da ake. To amma a cuci ɗaya Iraq, wato shi Iraq Saddam da ya shiga cikin Iran, ƙasa mai sovereignty, mai ikonta, mai cin gashin kanta, bai kamata a shiga mata ko da ta yi rashin kunya. Maganar rashin kunya babu. Maganar ni mai ƙarfi, ƙasa ce mai ƙarfi, wannan kuma ƙasar ba ta da ƙarfi, na ce ta mun rashin kunya bai taso ba. Duk ƙasa ƙasa ce. To bai kamata a koma zamanin da ba. Kuma wannan shine adalci. To amma tabbas shi Iraq tana ganin cewa a ƙasar Kuwait asali a cikin ta take. Da a cikin Iraq take. Da Turawa suka ɓangare ta, suka ware ta, tana da mai, ta yi kuɗi. To ka san mutum ya yi kuɗi sai ƙarami ya dinga ture hancin babba. To a gana haka sai Saddam ya shiga da wasu issues kala-kala kuma. Sai ya shiga cikin Kuwait. Ya shiga cikin Kuwait aka yi abin da aka yi, aka kwashe gwalagwalai da abubuwa dai kala-kala, abin ba daɗi. Allah mana afuwa. Duk mutanen da zaman fiya ba sa nan sai kaɗan za su baka labarin me faru. To Saddam saboda abin da aka yi haka ɗin, mutane suka dinga sa 'ya'yansu Saddam, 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 Saddam. To da akwai kantuna a nan garin su Fahad Store. Fahad Store Da suka yi mitin su Larabawan suka je suka nemi taimakon America, sai aga Fahad bai kyauta ba, Allah ya ji kansu gaba ki da Allah kamar rahama. Fahad din sai kuma Sahad. To saboda an yi zanga-zanga a Kano, Fahad so din an kusa ma a kona shi. To sai aka canza F ɗin ta koma mai S, ya ta koma sa. Shi dalilin da kaji Sahad so na yau. To amma da irin wannan siyasa ce wanda bai dace ba. A shahid, irin wannan haɗuwa a yi ta don a taimaki gaskiya, babu laifi idan aka samu wannan. Za mu ga wannan hadisi daga cikin fa'idarsa, wato ya juzu tahaluf fil Islam, ya halatta a yi haɗin gamayya ra'ayi, amma bil ma'ruf, da abin da shari'a, doron shari'a ta gindaya abu tsarin. Kada ya kasance tahaluf ne, haɗin kai, alliance ne aka yi don a yi zalunci, don a murƙushe mara shi, don a murƙushe mara ƙarfi. To wannan cuta ce. Duk zaman da aka yi, duk mitin ɗin da aka yi, duk taron da aka yi don a tabbatar da manufa wanda abin nan ba haƙƙi ba ne, an ci haram. Duk abin da aka yi na zalunta wani, har ga Allah sai mata masa da haƙƙinsa, tunda akwai Allah. To waɗanda suka sani suke da wannan dama, tabbas ya wajaba su ma sai alliance yadda za su fito da haƙƙin da aka ɗauka. In ko babu, su faɗa Allah. In mutum ya yi Allah ya isa, za ta bar duk wanda ya shiga ciki. In kuma ka yabe shi kenan, kana dama. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wa la in sabartum law khairul lisabirin. To a hakurin ba a cika yi ba, amma da ake mutanen mu suna haƙuri, Najeriya da ba ta lalace ba, saboda tsinuwa ta yi yawa, Allah ya isa sun yawa. Ke za mu ga shugabanninmu da dama in sun tsufa, yadda ka san farfadiya ta kama su, haka suke. Da shugabannin da gwamnonin da suwaye suwaye, za ga duk ba sa tafiya ta daidai. Wato babu abin hadari mutum ya zo zai tafiya, tafiya ta kama shi. Wani nasa mai muhimmanci yana asibiti, wani nasa mai muhimmanci yana cikin kaka na kai, shi kansa bai gama daidaita gidansa ba, sannan ko tafiyar dole sai ya yi ta. To irin wannan tafiyar da dama suna yin ta zuwa lahira. Bai gyara lahira ba, bai alkinta duniya ba, iyalansa da 'ya'yansa bai gama ɗora su akan gwadabe ba, sannan ya tafi babu shiri. Zai tafi cikin mai khauf da tsoro da huzun da bakin ciki. Khauf mai zai tara a can, da huzun kuma ya iyalansa za ta kasance. Yana tafiya matarsa tuni ta dire ta auro ni, ƴaƴan kuma sun ɗaiɗaice, subhanallah. To Allah ya mu da irin wannan. To lallai irin wannan mutum ya ga zai Allah ya isa, sannan abu zai lalace, kada ya haƙuri. Ya haƙuri shi fa dacewa. Allah ka mana afuwa. Daga cikin fa'ida na wannan hadisi za mu ga har ila yau, wato tahaluf kan ci fi ta'atillah, kan ce a bisa biyayya ta Ubangiji. Babi na gaba, bab na 257, babul ikha, babin da yake magana akan mu'akha, wato ka samu a samu brotherhood, dan uwantaka. Innamal mu'minuna ikhwa, ba a san mumini sai dan uwan mumini. Dan inda kaga mutum zuciyarka ta yi can, zuciyarsa ta yi nan, to ɗaya daga ciki ba mumini ba ne. Duk inda kaga a sahu wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, da akwai lokacin ake wasan takeke ne a masallaci, kawai sai zo take kafarka, wai sahu ne. Da gangan ko ba da gangan ba ne? Ni da na san lokacin da ake wannan take kafar, wai hada sahu zai bai take ma kafa haka kawai ba mallam ya tunan lokacin. To haka wannan bai dace ba, bai dace ba. Tabbas akwai bambanci tsakanin kafarka da simintin masallaci da kafet din masallaci. Duk ƙoƙarin hada sahunka bai kamata ka take kafarsa ba, ka ce so kake ka hada sahu. To irin wannan za ga babu daɗi. An sallame an fita, ka wuce na wuce, babu sallama. To tabbas akwai wanda yake babu imani tare da shi, imma ɗayan imma ɗayan. In ko abai lalace a ce dubin da ba su da imani. To lallai mutum ya ƙoƙari ya zama dan uwan musulmi, dan uwan mumini, la yuzlimu, bai zalunce shi ba, saboda kowa akwai amana tsakaninsa. Allah ya ɗora amanan mumini musulmi a wajenka. Kai masa nasiha idan ya kauce, ka taimake shi in zai faɗa rami, wato ka ja hannunsa in zai faɗa rami. Tunda in ka taimake shi abu ya lalace kenan. In zai halaka, ka hana shi halaka. In zai fasa abu, ka riƙe hannunsa. Duk abin da ya wajaba mumini ka taimake shi a bisa shiga aljanna kai masa. Sannan ka nuna masa ka fa sai shiga aljanna akan ya halaka. Hakkin mumini, kar ka bar mumini ya shiga wuta. Daidai za ka yi, kar ka bar shi shiga wuta, kar ka hankida shi, kar ka tura shi, kar ka gaya masa abin da zai fusata ya shiga wuta. Yasa lalle mai wa'azi ya kula. Kai mai wa'azi ba a kira ka munaffir ba, ba zo da kai don ka zama mai korar jama'a ba ne.
Ka zama mai mubashir ne, mai ba da bushara, mai jan hankali zuwa ga hanyar Allah. Annabi sallam da ya ga dama, ran da ya fito ya kira sauran kabilun Makka ba su imani ba, a rannan mala'ika Jibril kawai zai haɗe su su koma lahira. Ba a buƙata a yaƙin Badar, a yaƙin Uhudu, a yaƙin Ahzab, yaƙin Uhudu a kashe Hamza baffa ma'aikin sallam, ba a buƙata. Kawai su halaka, Allah ya halaka su, mala'ika Jibril ya halaka su. Ba a buƙata sai an je Taifa har su je ma'aikin sallam su fasa masa kai har sai da jini ya gudana har daga dagansa sallallahu alaihi wasallam. To lallai abin da ya dace mai wa'azi yayi haƙuri, ya iya usulubi, ya iya ja. Kar ka zagi malamin wani, kar ka zagi, in Kirista ne kar ka zagi Allah da yake bautawa, kar ka muzanta shi. Amma musulunci ya nuna mana me? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'bidun ma a'budu wala antum a'biduna ma a'bud. Ah, to amma in ka tashin bayani, kai bayani a bisa gaskiya, billati ya ahsan. Idan muka ɗauki hadisi na 568, قال حدثنا موسى ابن إسماعيل شين أبو سلمة المنقري التبوذكي ثقة ثبت، يا شهر دا الكنيسة شين أبو سلمة، يا شهر سننسى موسى ابن إسماعيل ما لم إمام البخاري من صغار التاسعة. قال حدثنا حماد بن سلمة أبو سلمة ابن دينار، أبو سلمة ابن دينار يا شهر malamin nan da batutuwansa da manganinsa a fiqihu da masail, thiqa ne mai yawan ibada, athbatun nas fi Thabit al-Bunani, ya fi kowane malami, wato a cikin ɗaliban Imamu Thabit shi ya fi kowanne sanin hadisan Imamu Thabit. Waye wannan? Shine Hammad bin Salma. Kuma aka ci a hadisin daga Thabit ne, daga malaminsa. An Thabit shine Thabit ibn Aslam al-Bunani Abu Muhammad al-Basri, thiqatun abid, thiqa ne mai ibada. An Anas, daga Anas bin Malik al-Ansari al-Khazraji, samma ya sallam ya wa sallam hidima har shekara 10. Qala, ya ce akha an-nabi sallallahu alaihi wasallam bayna ibn Mas'ud wa Zubair. Sallam ya mu'akhati, wato mai mu'akhati, akha fulanan mu'akhatan, wato wani yayi yan uwantaka, ya zama friend din wani, ya zama abokin wani. Ai wattakhadhahuma aw ittakhadha anfusahuma akhawaini, sun riƙe kawun su zama abokai guda biyu, ko ittakhadahu akhan, ya mai da shi dan uwansa. To wannan dole in zaka ɗauke na zama dan uwa, to dan uwa yafi ƙarfin aboki. Shi aboki yusahibuka, zai accompany ɗinka inda zaka je. In ka fito daga gida zaka gan shi, in ka je kasuwa za ku haɗu, in kun dawo ku haɗu a masallaci, abokina ne, abokin shawara. To amma ɗan uwa ya fi ƙarfi, darajar shi aliya, high grade. In ka ɗauko inda za ka yi hierarchy ɗin abun, za ka ga nan ƙasa friendship, sannan akwai kuma brotherhood a sama. Ko brotherhood, dukiya tana jin jiki, gumi yana jin jiki, ƙwaƙwalwa tana jin jiki, muscles ɗinka, gabanka suna jin jiki wajen hidima wa wannan brother ɗin naka. Jininka zai zuba saboda kare shi. Amma ba dole ba ne abokinka wajen zubar da jini, kamar yadda za ka ga ana yi, alakiya shi mu da yan fashi da makamai da kuma yan sata. Sai ga an zo sata gidan wani, wani hau kan sama ya kururuwa barayi, sai ga ji a rufe kai, mutum ya ɗauki bargonsa ya sake rufe kansa. Ba brother ba ne wannan. Waye shi? Friend ne, aboki ne. Kawai abokina ne, ai ban je ba, bacci nake. Amma in dai dan uwa ne, dan uwa wanda ke za ku yi canjin komai da komai, zaka ba da jininka, zaka ba da kwancinka, zaka ba da tunaninka, zaka ba da yawunka, zaka ba da dukiyarka dan kare dan uwanka. To lallai idan ka ji an ce ana kururuwa, kai ne farko. Wuta ta zo, gobar Allah ya mu da ita, kai ne farko. Babu abinci a gidansa, kai ne farko. Yanzu inda muna da irin wannan uhuwar, bacin mun ce mu musulmi ne, amma uhuwar a baki take. Wallahi da a unguwar wani ba za a samu talaka ba, a unguwar wani ba zai kukan babu abinci ba, ba a kunna wuta a gidansu. Akwai wani sau ɗaya ake kunna, wani sau biyu ake kunna. Kuma muna da yawa, ko ba mu da yawa? Muna da yawa. Wani ma idan an kunna barazana ce. To garau garau ne, irin wanda aka ci kusa da malaria ne, kana ci kwana biyu sai aka kai ka asibiti. Allah kiyaye. Akwai abincin da kana ci ka san akwai poison a cikinsu, saboda babu protein, babu vitamins, babu abin da su baka lafiya a jiki. Ka ji kamar dan doki, babu, kawai tafiya aiki. Allah ka mana afuwa. To lallai da a ce akwai ukhuwa ta hakika ta musulunci, wallahi ba za a yi talauci ba. Hakkin mai shi ya taimaka ya bayar, lokacin zakka ya bayar, lokacin sadaka ya ba da sadaka. Kuma alhamdulillah muna da mutane masu alkhairi, muna da mutane masu falala. To lallai Allah sa su ji wannan matu su dinga taimakawa.
Ya kamata sai hilf a ce duk unguwa masu kuɗin unguwa sun haɗa kansu. Wani gida ne ke buƙata a taimaka masa? Wani gida ne ya tsage yake buƙatar a renovating ɗinsa? Ina ne 'ya'yan gidan ba sa zuwa karatu? A taimaka, a taimaka. Saboda dukiya a batta ba a salwantar da ita ba ta hanyar Ubangiji, me take zama? Azaba take zama ga mai shi. Tana ƙona jikin mai ita ranar gobe kiyama. Tun da kabari za ta fara bin sa. Yawma tuhma alaiha fi nar jahannam fatakuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, a ce musu hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Dukiyar gata nan ba ta yi amfani ba. Shi yasa za mu ga daga cikin manyan sahabbai Abu Dharr al-Ghifari baya cin dukiyarsa, mun karanta a nan. Idan aka bashi rabansa na shekara, sai ya ba bawansa, sai ya ce mi lissafi me za mu ci a shekara guda, sai bashi zai so musu da abin da suke buƙata. Rabin dukiyar kuma duk ya sadaka, baya barin kwandala. Shi na ganin mutum ya bar kwandala ba ta komai, to ba ta komai mana, me take yi? Tana zaune, ba a bawa mai hakkin ta bai ci haki. Hakika wannan azaba ce ranar gobe kiyama. Allah ka mana afuwa. Wannan hadisi da muka karanta, hadisi ne 568, malam in kun duba za ku ga malam ke cewa sahihun ala shart Muslim. Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, Imam al-Khatib ya rawaito a cikin Tarikh Baghdad, Ibn Asakir a Tarikh Dimashq ta hanyar Hammad bin Salma, Abu Salma, da wannan isnadi. Imam at-Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jam al-Kabir daga Ibn Abbas maimakon Anas bin Malik. Hadisi na gaba, hadisi na 569, shi ma dai a cikin wannan babi ne. Qala haddathana Muhammad bin Salam. Wannan Salam ne ba Salam ba, Salam ne. Mun magana akan sa wancan lokaci cewa Salam ya sallama shi, ya miƙa shi kenan. To amma Salam bi ma'ana aminci. Abu Ja'far ibn al-Faraj as-Sulami maulahum al-Bikandi, thiqa ne thabt, malamin Imam al-Bukhari. Qala haddathana qala akhbarana Ibn Uyayna, shine Sufyan ibn Uyayna, malamin Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya bin Ma'in da Ibn Madini, malamin malamai wanda Allah da kiransa a shekara ta 198. Hujja ne Imam, ya kasance yana tadlisi, amma tadlisin la yudallis illa an thiqat, sai akan wato thiqat, wato malaman da aka san su wanda ba su da matsala. Qala haddathana Asim, shine Asim al-Ahwal ibn Sulaiman Abu Abdurrahman al-Basri, thiqa ne, lam yatakallam fihi illa wato Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Ba wanda ya magana akan wannan bawan Allah Asim al-Ahwal sai Yahya ibn Sa'id al-Qattan, wato kamar ya magana akan sa cewa wato yana shiga wajen harka ta shugabanci da makamantan haka. Shi kuma daga Anas bin Malik, samu maki sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce harfin sallam baina Quraish wal Ansar fi dari allati bil Madina. Aw sallam ya hada alliance, yan uwantaka da abokantaka da gamayya da haɗin kai tsakanin Qurayshawa da Lansarawa, wato da yake Qurayshawa bai ma'ana mutanen Makka da kuma Lansarawa mutanen Madina, fi dari a gidana, allati bil Madina, wacce take garin Madina. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih Abi Dawud, hadisi mai lamba 2597. Kamar nan ma in ka duba za ga malam ya ce Imam Ahmad ya rawaito masa da Humaidi da Abu Dawud a cikin Sunan ta hanyar Sufyan ibn Uyayna. Sannan Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim, sannan da Abu Ya'la, ya zo ta hanyoyi da dama, hadisin bashi da matsala. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, falalar manqaba ko fadila ta Anas bin Malik. Wato aka yi sulhu, aka yi gamayya da alliance da hada zumunci da hada abokantaka ta imani da kike ne akan bisa aikin alkhairi wa ta'awun albirri wa taqwa a gidansa. To gidansa ai wannan alkhairi a gidanka falala ce. Sannan ya nuna mace ya halatta idan Allah baka falala ka bayyana wa jama'a, ka bayyana mutane su sani, amma muddin baka samu al'ujub ba wal kibr. Me al'ujub? Jiji da kai, wal kibr da girman kai. Baka ji faɗi ai nafuwa ne, ai ni kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba aka yi wannan taro a gidana saboda falala ta wajen Annabi. Annabi sallallahu yana so na, akwai ni da ibada. Kaga shikenan mutum ya buɗe ƙofa sai ta lissafa. To mutum in ka san zaka yi wannan zaka ji daɗi a ranka, to kada kai. Amma ka sani in dai ka san zaka kore girman kai da ujub da kibriya da azama, ganin fifiko a bisa wani, to babu laifi mutum ya faɗa dan a sani. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, Allah ya baka ni'ima ka ambata. Babi na gaba, Babu la hilfa fil Islam, wato kamar yana kore abin da muka ambata ɗazu. Sallam ya yi hilf, ya haɗa gamayya, friendship da brotherhood tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina, sannan kuma ya haɗa tsakanin Abdullah bin Mas'ud da kuma Zubair ibn Awwam. Sai ko wannan babu yake cewa bab la hilf fil Islam, babu gamayya a musulunci. Wato me ake nufi? Da me yasa ake gamayya? Kafin zuwan musulunci, zaman jahiliya, ba a haɗuwa don taimakekeniya. Shi yasa aka kira su jahiliya, saboda akwai safa. Me safa? Shashanci da wawanci da rashin hankali da sanin ta ido da sanin kima. Ba kowa ke da kunya ba, ba kowa ke da haya ba, sai kaɗan. A harar ɗin kaɗan ne, a barar ɗin kaɗan ne, masu karamci, masu taimakekeniya kaɗan ne. Tabbas an samu a jahiliya akwai wanda yake ganin cewa shi da baƙo ya zo gidansa bai yanka masa abin yanka yake, zai yanka ɗansa da matarsa ya bashi. Wato inda zai yi ya yanka ɗansa da matarsa don ya bawa baƙo, da zai yi. Wannan bawan Allah har fita yake dokar daji ya kunna wuta cikin dare don matafi ya ga wutar ya zo, shi kuma ya yanka masa akuya. Maganin mu kenan. Mu kuma ɓuya muke ga akuyar, ka kashe batala, ka je ƙarƙashin gado ka cinye akuyar kai kadai, kada wani ji labari. Su kun zuwa suke dokar daji su tare hanya su kunna wuta, ya gaya bawansa lallai ka dinga hangawa, in ka ga wani ka kira shi. Kalli kirki zamanin jahiliya. To amma kuma an samu jahiliya ta hauka, an yi yaƙi akan taguwa shekara 40, shine yaƙin Basus. Kuma sun kasance duk mutumin da ya kashe ɗan uwansa baya haƙura. Kawai a ɗakin Allah ne ba za a kashe mutum ba. Mutum zai shigo ɗakin Allah, ya shigo cikin harami, ya ga wanda ya kashe babansa, ya kashe baffansa, ba zai kashe shi ba. Amma yana fita hil, wato boundary, ka fitar cikin harami, to sai kashe shi. Akwai kasuwannin Larabawa, wato Suku Ukaz da Zilmajaz da Majanna, Laraba suna haɗuwa. To na aka zo wannan kasuwannin, kowa zai kawo hajjinsa da bukatarsa. To mutumin da ya san yayi laifi ba su a gane shi, sai me? Sai sa niqab, ya zama munaqqab, sai ya sanya litham ɗinsa, jelar rawanin, sai ya rufe fuskarsa, sai idanu kai ba ka gane waye ba. Da mun kana jin labarin wani ne kashe dan uwanka, baka san tafiyarsa ba, baka san yanayinsa ba, amma kamar ka san yanayin fuskarsa. To in ya rufe ba ka gane ba, sai zuwa gan bukatarsa a kasuwa ya tafiyarsa. To duk wannan daga cikin abubuwan da ake a jahiliya. Hadisi mai lamba 570, malaci qala haddathana Khalid ibn Mikhlad, shine al-Qatawani Abul Haytham al-Bajali maulahum al-Kufi, mutumin Kufa, saduqun ya tashayya, wato saduqun ne fi dini, ya tashayya, yana shi'anci, walahu afrad, sannan ya da hadisan da shi kadai ya kadaita da su. Imam Bukhari ya rawaito masa da Muslim, sannan da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Qala haddathana Sulaiman ibn Bilal, shine At-Taymi maulahum Abu Muhammad, ko kuma suka ce Abu Muhammad ko Abu Ayyub, wato ya danganta. Ya shahara da sunan baban ɗansa Muhammad, kuma ɗansa Ayyub ya shahara da wannan. Mutumin Madina, thiqa ne, ashab kutubus sunna sun rawaito masa. Qala haddathani Abdurrahman ibn al-Harith, shine ibn Abdullah ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a al-Makhzumi. Kabilar Makhzum kabila ce ita ma shahararriya tun kan zuwan musulunci, ta shahara. Abul Harith mutumin Madina, saduqun lahu awham. To wannan ya taimaka wajen raunana wannan hadisi, saduqun lahu awham, saduqun ne ya da wahammuka. To kaga mai wahami zai iya wahami a cikin wannan hadisi. Shi kuma an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi. Amr dan Shu'aib daga babansa, an abihi, damirin suna zai koma zuwa ga Shu'aib. Wane ne baban Shu'aib? Shine Muhammad. Shi kuma an jaddihi, jaddi Shu'aib, wa jaddinsa, wa kakansa? Abdullah bin Abdul As. To bisa wannan suka ce wannan isnadin mustaqim ne. Nan na taba bayanin sa. Shi kuma jaddinsa shine Abdullah dan Abdul As, da baban da dan shekara 10 tsakaninsu, ikon Allah. Yake cewa jalasa Nabi sallam amal fathi ala darajil Ka'ba. An sallam lokacin da aka zo buɗe Makka, fathu Makkata, da ya ruguza wato gumakan da suke cin ɗakin Allah, yana cewa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Da ya fito bacin yayi nafila a ciki, ya fito sai zauna akan daraj. Daraj shine stairs, matattakala da ake hawa zuwa ɗakin Allah, sai zauna akai. Fa hamidallah, ya gode wa Allah, wa athna alaihi, ya yabe shi, thumma qala, ya ce man kana lahu hilfun fil jahiliyya Duk wanda ya kasance an yi zama na gamayya, na haɗaka, na abokantaka, taimakekeniya, an yi alkawari a zaman jahiliya, lam yazidul islamu illa shidda. To a sani ba musulunci fa ba abin da zai ƙara abin nan sai ƙarfi. Wato musulunci ya ba da goyon baya akan irin wannan haɗuwa ta alkhairi mai amfani. To idan muka duba lafazin hadisin la hilfa fil islam, sai kuma musulunci yake cewa zai ƙara masa ƙarfi. Wato ashe musulunci shi kawo hilf. Innamal mu'minuna ikhwa, an haɗa mu'minai biyu, al muslim akhul muslim. Ai al hilf ma da ake alayen tsin musulunci, in ka zama musulmi kun zama alaye, musulmi dan uwanka dan uwanka ne. Eh, zaka taimake shi zai taimake ka. Ba sai ma an faɗi cewa ai mun yi alƙawari ba, in rambuna ya ƙone za ka kawo mun naka, ba sai an faɗi wannan ba. Taimakekeniya kawai na agaji, first aid a lokaci ɗaya. Saboda shi musulmi ne, kai musulmi ne. Wato kai ka ce lafazin al-islam shine ya ba da wannan help din, ya ba da wannan, ya buɗe ƙofa ta alai. Duk musulmi dan uwanka ne, zaka taimake shi da duk abin da kake da shi, jininka, kwanjinka, tunaninka, aljihunka, abin da ya dace kenan. Allah ka sa mu dinga irin wannan. To yasa malaki cewa la hilfa fil islam. Me yake nufi? Hilf ɗin da yake ba na musulunci ba, ba na taimakekeniya ba. Za a haɗu a yi mugunta, za a haɗu a yi zalunci, a haɗu a danne wani, a haɗu a makure wani. Yanzu yadda kidnappers suke haɗuwa a dokar daji suka tattare mutane, dan ce ka gansu wajen 70 ake cewa akan babura, ko a ina suka san baburan oho. Wannan zalunci da business, zalunci da kuɗi. Shi mutum na binni yana neman halalinsa bai samu babur ba, amma wani yana zalunci ya samu babur har da bindiga da makamai. Ka gan sun bulbul sun sa shadda sun shigo binni, masha Allah. Ba hasada ake musu ba, kai shigo binni, shigo binni su ci daɗi. Mutum ya daina zama a rana yana ta kiwo. Amma tuntuni ba a yi ba sai yanzu, sai yanzu. Allah shirye su, Allah shirye mu. Yace wala hijrata ba'd al-fath. A wani hadisin ya ce illa jihadun waniya. La hijrata ba'd al-fath, wato babu hijira, hijira an rufe kofarta lokacin da aka buɗe wato ɗakin Allah. Saboda hijirar daga ina ake yinta? Da garin Makka zuwa Madina. To lokacin da aka buɗe garin Makka, to bai halatta ba wani kuma da garin Makka, bacin garin Makka ya zama garin musulunci, garin ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana kiran sallah, sannan kuma mutum hijira ce zai koma Madina. Sai da jihadin waniya. Kana zaune a Makka lokacin jihadi an busa kugen jihadi, ka fito a tafi jihadi da kai. Sannan waniyar Allah ga niyyarka, da zan samu hijira da na yi, amma ko babu hijira yanzu, to Allah zai baka ladan niyya. Saboda lallai mutumin da yake garin musulunci ko yake wani gari, mutane kala uku ne. Akwai mutumin da yake gari zai iya hijira. To amma me yasa zai hijiran nan? Ba a barin sa ya bauta Allah da yake so. An takura masa, ba a bari ya kira sallah, ba a bari a kira sallah a garin. An ce a kashe lasifika, kun da mutane an gan ku bi kuna karatu, za ku kawo wani abu na addini, kun fiye tsauran kai, ko ƴan tada zaune tsaye ne, ku kaza ku kaza. To wallahi mutum ya hijira dan ya samu yadda zai bauta Allahnsa. Na biyu shine mutumin da zai iya hijira kuma ba dame shi a garinsa ba, yana kiran sallah, yana da'awa, yana komai. To amma sai ga can wannan garin da zai je, idan ya ji zai taimakawa shauka kwarjini na musulunci, da ya taimaka musulmin da suke nan ba su da yawa, zai ƙara population ɗinsu. Za a yi abu kazar-kazar sosai, a tada abu na musulunci sosai, Islamic center ko Islamic nation gaba ki to wannan shi ma ya dace. To akwai kuma mutum na uku wanda ba shi da dama ya hijira saboda me? In ma ba shi da kuɗi, in ma kuma an kulle shi a kurkuku, ko dangin ba su ba shi da, ko ba shi da lafiya, sannan an uzura masa. To wannan Allah bai ɗora masa hijira ba har sai ya samu dama ya warke daga cikin halin da yake ciki. Wannan hadisi da mun karanta, hadisi mai lamba 570, Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawud da Tirmidhi da Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa ta hanyar Amr bin Shu'aib an jaddi. Tirmidhi yake cewa hadisun hasanun sahih. Na'am. Akwai me? Sauran lokaci? Akwai sauran lokaci, to labas. Na'am, idan yayi sai a ga mu. Wancan agogon yana jin ya su mane ne? Allah ya tashe shi. Da na duba sai ga yance ko yanzu aka fara ne. Babi na gaba, babi na 259, malam ce bab man istamtara fi awwal al-matar.
Man istamtara fi awal matar. In ka duba lafazin istamtara da alif da sinun da ta littalab, ay man talaba al-matara fi awal al-matar, mutumin da ya nemi ruwan sama ya jika shi a farkon saukar ruwa. Wato sunna ce, sallam ya kasance idan ruwa farkon saukar ruwa, a ce ruwan sama da za a yi na farko a wannan unguwa, kana jin sa ka fita ya dan jika ka, amma kai kyakkyawan niyya, kai irin na annabi. Saboda wani in ya shiga sai ruwan ya sa masa malaria, sai zazzaɓi, sai ciwon kai. To amma mutum ya kyauta niyyarsa, sallam yayi shi ma zai shiga. Allah ya samu dace. Hadisi mai lamba 571, Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Abdullah ibn Abi al-Aswad. Wannan bawan Allah shine Abdullah ibn Muhammad, ana iya kiransa sunansa da sunan kakansa, shi za sai ya bata. In ka duba Abdullah ibn Abi al-Aswad, Abul Aswad din kakansa ne, sunan babansa Muhammad, mutumin Basra, Abubakar. Wannan bawan Allah thiqa ne hafiz, thiqa ne hafiz. Imam Bukhari ya to masa da Abu Dawud da Tirmidhi. Qala haddathana Ja'far ibn Sulaiman, shine ad-Dabbi Abu Sulaiman al-Basri, saduqun ne, sannan zahid mai gudun duniya. Saduqun ne a addininsa, sannan ga zuhudu. Duk wanda aka siffanta shi da wata siffa a cikin malaman hadisi za ga wato abin har ya fito fili, suna boyewa, suna boyewa har sai a gane. Zaka a ce maka wani abid mai ibada. Su ba irin mu ba ne, kaga mutum ya sa carbi a wuya dan ka tabbatar mai ibada ne. Ko za a zo daurin aure ko ran juma'a, ko za a je gidan wani babban mutum, sai ya ɗauko carbi ya riƙe a hannunsa. In ba ka gani ba sai dan motsa shi ya kada shi dan ka gani. Bayan Allah ba sa haka. Kuma yana azumi sai ya nuna maka fa azumi yake. In ya kiyamul laili jiya sai ya fito ya ga abokansa da wayo, ai jiya sun yi kiyamul laili. Lokacin da muke kiyamul laili ba na wata ruwa ta wuce. To ga in ba mai kiyamul laili ba za a yi da ganta. To duk irin wannan sai buɗe ƙofar riya. Ba za mu ce riya suke ba, to amma dai zai buɗe ƙofar riya, zai buɗe ƙofar sum'a. Me sum'a? Jiji da kai, mu na Allah ne, mu masu ibada. To bawon Allah ya ƙoƙari ya dinga boyewa, sai ya zama dole sai ya bayyana. Sannan lakinnahu yatashayya, wannan Ja'far ibn Sulaiman ya tashayya, yana shi'anci. Wato idan aka ce tashayya, wato yana fifita Sayyidina Ali akan sauran sahabbai. Amma abin da Ahlus sunna suka sani shine mafi falalar al'umma bacin Annabi sallam shine Sayyidina Abubakar. Sannan mai bin sa a daraja Sayyidina Umar, mai bin sa daraja shine Sayyidina Uthman, sannan sai Sayyidina Ali. To shi'awa suna fifita Sayyidina Ali akan su gabaki ɗaya. Wa'anda suke da ɗan sassauci a cikin shi'a su ne Zaidiya, suke fifita Sayyidina Ali akan Usman. Sai ce Abubakar, Umar, Ali, sannan Usman. To amma masu hula kuma masu nuna tsanani wajen shi'anci su ne za su ce ma Sayyidina Abubakar sanamai Quraysh, wato dagutu ne ko kuma gumakan Qurayshawa ne. Sai Sayyidina Abubakar ya hana Nana Fadima gadan Annabi. Ba ci an sallam ce inna ma'ashul anbiya, nahnu ma'ashul anbiya la narithu wala nuras, ba ma gada ba a gadan mu, duk abin da muka bari fa huwa sadaqa, sadaqa ce. To akan me za a ce sayyidina Abubakar ya hana Nana Fatima gadanta? Sannan sun hana Sayyidina Ali ya zama shine khalifa annabi. Ba ci an sallam ya ce bacin baya shi bayan sa Sayyidina Ali ne. To su kawo zahiri inda aka nuna. To irin wannan shine abin da yake kawo conflict a cikin al'umma. Shine misali da ake bayarwa shine suka ga alhaji yana da masu aiki, yana da yaya, sai ga wasu group na masu aikin gidan sun bi fifita ɗaya daga cikin alhaji, ta ce sai kayi, sai kayi, kamar da aka so a sa wannan rikicin a Kano. Idan kana bin hawan sarki, daga ɗan sarkin ya zo zai wuce, ce sai kayi, sai kayi, ɗaya ma ya wuce sai ma a ce masa yayi. To ko a ce masa yayi, ka san ba za a yi sarakai da yawa ba, sai sarki ɗaya za a yi. To wannan fitina ce da musiba. To irin wannan Allah mana maganin shirinta. An Thabit, daga Thabit ibn Aslam al-Bunani Abu Muhammad al-Basri, thiqa ne, abid mai ibada. An Anas bin Malik qala ce asabana ma annabi sallam matarun, wata rana ruwan sama ya sako mata da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa hasar nabi sallam thawba, sallam sai buɗe tufafinsa. To yayi tufafin nan bai buɗe al'aurarsa ba. An sallam bashi da wando, bai da soci, bai da singlet, ba su da wannan kayan. Kaga dan aka ce ya buɗe tufafinsa, kaga in ma zani ko kuma yafi. To ka san ba zai buɗe zani ba, saboda zani akwai inda yake akwai al'aura a ciki. Ina zai buɗe? Saman jikinsa. To kuma cibiyarsa a rufe take. An sallam baya buɗe cibiyarsa. So cibiyar namiji daga cibiya abin da ya kasa zuwa gwiwa nan ne al'aura.
Ya halatta idan ka rufe cibiyarka ka fito waje ka je kasuwa 'Yan Kaba babu riga, babu laifi. Idan ba sai mahaukaci ba ne. Amma dai mutum bai buɗe al'aurarsa ba. Mutum ya buɗe cinyarsa, ka garjejen ƙato ya sa wando iyakacin yana bal, cinyarsa al'aura ce. To amma ya sa wandon da zai rufe cinyarsa a ɓoye, gwiwa ba ta cin al'aura. To wannan babu laifi. To amma idan ya zo sallah, ko da mutum, mutanen da haka muke yawo da shekara 40, 50 babu riga sosai. Ba ko ake da riga ba. To amma in zo sallah sai sanya mayafi ya rufe nan ɗinsa ko duk kafaɗin gaba ki da. Sallam sai wato fahasara sallam thawbahu, yayi wato tufafinsa an badanihi daga jikinsa. Hatta asabahu al-matar, har sai da ruwan nan ya taba shi. Qulna, sai muka ce, lima fa'alta, me yasa ka aikata haka ya Rasulullah? Qala li'annahu hadithu ahdin bi rabbi. Saboda wannan ruwan bai daɗe da barin wajen ubangijinsa ba. Wato ya taho da albarka, kaga abin da yake kusa da Ubangiji alkhairi ne. Abin da ya taho daga wajen Ubangiji alkhairi ne. Kuma wannan wani ruwa ne? Farko farkon ruwa, idan ruwa ya sauka shi ake so mutum ya wannan. Wannan hadisi sahihi ne kamar da malam ya ambata a nan. Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Ahmad da Abu Dawud, kuma Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra, da Ibn Abi Asim a cikin Sharh Sunna, da Abu Ya'la, ya zo ta da dama, Ibn Bayhaqi a cikin Kubra, da Ibn Hibban da Hakim a cikin Mustadrak, a ba shi da matsala insha Allah. Fa'ida wannan hadisi daga ciki, wato akwai ishara a bayyane cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala wato shi yana burbushin halittarsa. Ruwa daga nake sakowa? Daga sama. Ko sannan da aka tambaye shi, me yasa ka buɗe jikinka ruwa ya ji aka, ya ce fa innahu hadithu ahadin bi rabbi. Wato bai daɗe da barin wajen ubangijinsa ba. Allah ne umarce shi ya zo kuma ya zo. Mana alama cewa Allah yana sama. To dan kace Allah yana sama, ba wai ka ba Allah jiha ba ne. Abinda mutane ba sa ganewa. To da inda Allah yake babu jiha. Inda Allah yake babu gabas, babu yamma, ba kudu, ba arewa, babu sama, babu ƙasa, babu iskar da muke gani. Duk abin da muke da shi a wajenmu babu shi a wajen Allah. To amma sai suka ɗauka cewa idan ka ce Allah yana sama, ai ka ɗauki jihar duniya ka ba wa Allah. Wannan ba abin haka yake ba. Saboda Allah ba a duniya yake ba. To da a duniya yake sai ɗauki siffar jihar duniya. Amma sai Allah ta wata ya ba mu wani direction da za mu gane uluwuhu, saboda alga misali, yanzu me yasa sarki yake hawa kan kujerarsa? Ba dan ya nuna ina kan kujerar. Akwai gidan gargajiyar nan, fadar ta gargajiya, ba fadar Ingila ba. Ko san gidan Ingila a Kano ai. Shi wannan akan kujera ake zama. Su fadawan za su zauna a ƙasa, amma bakin suka zo akan kujera su zauna. To akwai ran da kuma akwai ɗaya fadar kuma in ga zo kowa a ƙasa yake. Kowa ya zo sai ya zauna a ƙasa. To sai dai an ba kujeru guda biyu na manyan da dole ne ba su zauna a ƙasa ba. Eh. To sai ga sarki yana sama don kada ya daidaita kansa da wa? Da fadawa. Inda aka ci gaba, shi sarkin ma matattakala ce, tattaki hawa 10 yana can sama, duk mutane suna ƙasa. Me yake nufi? Sama yake da kowa, da iko, da kwarjini, da tsoro. To dan adam yayi tunanin haka, balantana Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba kai mu wanta Allah muka yi da dan adam ba, Allah ya fi ƙarfin aka manta shi. To amma dan adam yake son a girmama shi, yake son mulki, yake son daraja. Allah yake cewa anal malik wa anal jabbar. Allah shine mai mulki. Shi yasa Allah yake so ka roƙe shi. Allah ya so ka bauta masa. Allah ya so ka marerece masa. Baya so ka roƙi wani sai shi. Allah yana son mulki. To ka bashi mulkin sa. Shi yasa Allah a sama yake, amma samansa ba irin ta duniyar mu ba. Allah baya guri wanda yake jiha. Ya Allah ka samu dace. Sannan wannan hadisi har ila yau daga cikin falalarsa ya nuna mana cewa ya halatta mutum ya shiga cikin ruwa, ya dan ruwa ya dan jika shi, kuma idan lokacin da ruwa ke sauka, lokacin Allah tabaraka ta'ala yana karɓar addu'a, saboda ƙofar sama a buɗe take. Da mutumin da yake da buƙata ya miƙa hannayensa ya addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya sa mu dace. Ina kan za mu tsaya nan ko lokaci yayi. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.